الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 19 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2021. Za mu ci gaba da tafsirin Suratu Shu'ara daga aya ta 87 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan lafiyayyar zuciya. Wato muna cikin addu'o'i da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, waɗannan addu'o'i da Allah Maɗaukaki ya sa su a cikin Alƙur'ani. Dukkan wata addu'a da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi, addu'a ce muhimmi, addu'a ce muhimmiya, addu'a ce da ya kamata musulmi ya koye ta, ya yi riko da ita. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin Alƙur'ani. Allah ka samu iya. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin.
رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Wato Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka bani fahimtar shari'a, shine rabbi habli hukman, ka bani fahimtar shari'arka, saboda wannan ma ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya baka ilimi ka iya sanin dokokinsa, rahama ce, ni'ima ce mai girma. Wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka haɗa ni da mutanen ƙwarai. In baka manta ba, shi kansa manzon Allah lokacin da Allah ya zo karɓar ransa lokacin mutuwa, addu'ar manzon Allah kenan, ilar rafiqil a'la. Wato annabawa suna addu'a Allah Maɗaukaki ya haɗa su da mutanen ƙwarai. Wanda wannan misali ne gare mu, mu ma mu riƙa addu'a Allah ya haɗa mu da salihai. Sai ya ce,
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
waja'al li lisana sidiqin, ya Allah ka sa in samu harshe na gaskiya fil akhirina, wato tattare da mutanen da za su zo a ƙarshen zamani, in samu harshe na gaskiya, wato duk sa'ilin da za a kira ni, a kira ni da kalma mai kyau da kyakkyawan yabo. Ya ce waje alni min warasa.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Ya ce waje alni min warasati jannatin na'im, Allah ka sa ni kuma ka sa ni a cikin masu gadon gidan aljanna mai cike da ni'ima. Idan aka ce mutane irin Annabi Ibrahim alaihi salam, da baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne aka tabbata ya fi kowa. Amma wanda ya biyo bayan manzon Allah fa akwai saɓani, akwai waɗanda suke ganin fa Annabi Ibrahim ne, daga manzon Allah sai Annabi Ibrahim. Kuma hatta shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa umarni ya yi koyi da tafarkin Annabi Ibrahim. So idan Annabi Ibrahim zai ce Allah ka bani fahimtar shari'a, Allah ka sa in samu kyakkyawan shaida bayan tafiyata, Allah ka sa ina cikin masu gadon aljanna. Kaga aljanna abu ne wanda akwai buƙatar kowa ya neme ta, komai iliminka, komai darajarka. Annabi Ibrahim yana roƙon Allah ka sa ina cikin masu shiga aljanna. Kaga duk da annabin Allah ne, bai saki jiki da cewar ai shi garanti kawai in ya mutu aljanna za shi ba.
Annabin Allah ne, amma kaga addu'ar fa da yake yi. Idan ma har wani ya ce maka zai iya ba wani aljanna, wannan ruɗinka yake yi kawai, yana ruɗanka ne. Idan aka ce Annabi Ibrahim addu'a yake, kaga babu wanda ke da garanti, babu shi, ce wanda Allah ya kaddara. Duk da cewar waɗannan manzanni Allah ya riga ya tabbatar mako masu aljanna ce, amma saboda tawali'u, saboda tsoron Allah, ba sa ganin sun samu aljanna, roƙon Allah suke, Allah ka ba mu. Kuma saboda su zama abin koyi ga na baya, idan ka zo ka karanta Alƙur'ani sai ka ga Annabi Ibrahim yana cewa Allah ka bani aljanna, to kaga dole kai ma ka san wato sai ka dage wajen neman ta. Allah ka samu komar mu kenan. Sai ya ce
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Wa gafir li abi, Annabi Ibrahim ya ce Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin, lallai ya kasance cikin batattu. Wato wannan shi yake nuna maka cewar idan ma akwai waɗanda suke buƙatar addu'anka a duniya, to iyayenka nan su ne mafi cancanta. Bayan ka roƙa ma kanka, to waɗanda ke biyo baya su ne iyayenka, saboda babu waɗanda suka wahala da kai a rayuwa kamar su, ba ka da masoya kamar su. Duk wani wanda ya san ka, ya san ka ne ta hanyar su. Saboda haka komi lalacewan al'amarinsu suna buƙatan taimakonka, suna buƙatan tausayinka. Shi yasa kaga duk inda mutum ya tafi, idan iyayensa ya watsar da su, to rayuwarsa tana shiga bala'i, saboda darajar da suke da ita a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Ibrahim ya sani babansa kafiri ne, ya sani, amma tun da uban bai riga ya mutu ba, sai ga ai yana iya masa addu'a. Ba mamaki addu'a ta yi tasiri kafin nan, kafin mutuwar Allah ya karɓa. Wa gafir li abi, ya Allah ka gafarta wa mahaifina, innahu kana min ad-dallin. Kaga ya sani, ya riga ya san uban yana cikin batattu, ya riga ya sani, ba wai bai sani ba ne, ya sani a lokacin da yake addu'an, ba shakka ya san cewa mahaifinsa batacce ne, amma yana fatan uban zai karɓi addini kafin ya mutu. Sai ya ce a gaba,
ولا تخزني يوم يبعثون.
Wala tukhzini yawma yub'asuna, Allah kada ka kunyata ni a ranar da za a tada mutane daga kabari. Akwai kunya da ake ji a ranar da ake tashi daga kaburbura, yawma yub'asun, ranar da ake tayar da mutane, ranar da za a tada su daga kaburbura, wato yawmul hisabi, ranar da za a yi wa mutane hisabi. Wace kunya ce? Wace kunya ce Annabi Ibrahim yake cewa Allah kar ka sa in ji kunya a ranar hisabi? Allah ya gaya mana wannan kunyar a suratul Ali Imran, wanda ta zo cikin addu'o'in da Allah ya koyar da sahabban manzon Allah. Sahabban annabi sun yi wata addu'a, addu'ar mai daraja, sai Allah ya sa ta a ƙarshen suratu Ali Imran. Wannan sahabban manzon Allah ne suka yi addu'an. Ka duba hikimar Allah, amma saboda albarkan addu'an sai Allah ya ɗauki addu'an ya sa a ƙarshen suratu Ali Imran. Wannan addu'a ta fassara mana kunyar, ita ce aya ta 192, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Ya Allah, wanda ka shigar da shi wuta, to fa ka kunyata shi. Ashe kunyar da Annabi Ibrahim yake neman tsari game da ita shiga wuta ne, shine abin da Alqur'ani ya fassara. Wala tukhzini yawma yub'asun, Allah kada ka kunyata ni a ranar da ake tada mutane. Wannan kunyar ita ce shiga wuta. Wa ma lidh-dhalimin min ansar. Akwai hadisi da aka samu yana al-musnadul Imam Ahmad, hadisin yana da kyau. Wani mutum daga cikin mutanen Makka yake ba da labari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka, fathu Makka. Ya ce sallaitu khalfan nabi amal fathi, shekarar da Allah ya ba mu annabi nasara garin Makka, na yi sallah a bayan annabi, na yi sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ana sallah a masallaci a Ka'aba, Allah ya ba shi dama ya iya zuwa dab da annabi a bayansa. Idan ka zo kusa da annabi za ka ji addu'ar da yake yi. Ya ce sai na ji annabi yana cewa Allahumma la tukhzini yawma yub'asun, Allahumma la tukhzini yawma yub'asun. Allah kada ka kunyata ni ranar da ake tada mutane. Kamar dai addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, Allahumma la tukhzini yawmal qiyama, ya Allah kada ka kunyata ni a ranar kiyama. To Annabi Ibrahim alaihi salam shi an samu hadisi wanda ya bayanin ma Yanda al'amarinsa zai kasance a lahira, wanda ya zo ta hadisin Abu Huraira. Hadisin ya zo da riwaya kashi biyu. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama. Manzon Allah ya ba da labari, ya ce a filin hisabi a ranar kiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara. Haka manzon Allah ya fassara. Kaga Alkur'ani ya kira sunan baban Annabi Ibrahim Azara, manzon Allah ma ya kira sunan baban Annabi Ibrahim Azara. Idan mutum ya kauda wannan, to ya shiga halaka. Allah shi kare mu. Saboda haka baban shi ne. Shi yasa yake cewa wa gafir li abi, ka gafarta wa babana. Manzon Allah ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama. A filin hisabi kicibis sai ga Annabi Ibrahim ga baban shi, sai suka haɗu. Wa ala wajhi Azara qataratun wa gabara. Fuskar baban ga takaici ga ƙura. To dama idan kaga waɗannan alamomi guda biyu a kiyama, kaga fuskar mutum akwai alamar takaici, takaici shine alamar damuwa, kaga ƙura, to wannan ba zai kai labari ba. Domin alamar damuwa ita ce wannan, wato takaicin, wato shine takaicin da ya bayyana a fuskar mutum. Alamar wato rashin tsira shine wannan ƙuran, wanda duk Allah ya haɗa su a suratu Abasa. Wujuhun yawma idhin alaiha gabara tarhaquha qatara. Wasu fuskokin a ranan ƙura ta mamaye su, sannan ga takaici a kansu. Sai Allah ya ce ula'ika humul kafaratul fajara. Allah ka tsare mu. Duk inda kaga mutum fuskarsa da takaici, fuskarsa da ƙura, Allah ya ce to kafirai ne, ko dai kafiri ko fajiri. Annabi Ibrahim zai ce wa babansa, alam aqul laka la ta'sini, baba ka tuna a duniya ban ce kar ka saba min ba, wanda Allah ya ba mu labarinsa a suratu Maryam aya ta 43 zuwa da 5. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Baba, na samu wani ilimin da kai baka samu ba. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Ka bi ni zan shiryar da kai tafarki madaidaici. Wanda shi yake nuna ɗa yana iya ma babansa wa'azi, ɗa yana iya ma babansa nasiha, amma fa idan akwai hikima. Idan akwai hikima, shi yasa da yawa malamai ke tsawatarwa, domin ba kowa yake samun baiwa irin ta Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim yana da hikima, yana da ladabi, yana da ilimi. Kai yanzu in ka tinkari babanka za ka yi mai wa'azi, ba mamaki ba ilimin, ko kuma idan akwai ilimin ba hikima, idan akwai ilimin da hikima ba hankali. To shi yasa da wuya a rabu lafiya, baban sai ya ce kai mara kunya ne. Amma Annabi Ibrahim ya samu waɗannan duka, annabin Allah ne, Allah ya haɗa mai kyaututtuka. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ga cewar ya cancanta ya kira baban shi. Ai shi kansa manzon Allah shi ma Allah ya gaya masa, wa anzir ashiratakal aqrabina, mafi kusanci ga annabi Allah ya ce kira su, saboda Allah ya ba su ilimi, ya ba su hikima, ya ba su basira da iya wa'azi. Ya ce ya baba, Allah ya bin ilimin da kai bai baka ba. Ba abin mamaki ba ne ɗa ya samu ilimi uba bai samu ba. Ya abati la ta'budi shaitan, baba kar ka bauta ma shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya, shi fa shaitan ya kasance mai saba ma Allah mai rahama. Ya abati inni akafu an yamassaka azabun minar Rahman, baba in kaki ina tsoron akwai wata azabar Allah fa da za ta same ka a lahira. Fatakuna lishaitani waliya. Shine ranar da suka haɗu Annabi Ibrahim sai yake tuna baban, ya ce ka tuna baba, duk waɗannan na gaya maka kar ka saba min. To uban ya ga uwar bari, tunda an tashi a lahira kafirci ya ƙare, miyagun abokai babu su. Dama miyagun abokai suke baka shawaran halaka, da abokan hulɗa da sauransu, yanzu duk an katse. Sai uban ya ce fal yawma la a'sika, yau dai ba zan saba maka ba. A can dai an yi, amma yanzu ba za a sake ba. A wata riwayar ya ce masa na haituka an hadha, na fa hana ka saboda wannan rana, fa asaita ni, ka saba min, in ji dan. Sai ya ce lakini la a'sika wahida, sai dai idan da na saba maka abubuwa da yawa, to a yau ko da abu ɗaya ne ba zan saba maka ba, duk abin da ka ce in yi zan yi. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya Rabbi, ya Allah, innaka wa'adtani Allah tukhziyani, Kamin alkawarin ba za ka kunyata ni ba. Yawma yub'asuna, ranar da Allah zai tada mutane. Fa ayyu khizyin akhza min abil abadi, wace kunya ce tafi a ce uban mutum ya fi kowa nisanta rahamar Allah? Yake gaya ma Allah. Sai Allah ya ce masa, haba Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin. Haba Ibrahim, na haramta aljanna ga kafirai. Allah bai saba alkawari. Wannan riwaya tana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam al-Bukhari ya fassara aya na wata khazallahu Ibrahim khalila, wannan aya ta Suratu Nisa, karkashinta Allah tabaraka wa ta'ala, al-Imam Bukhari ƙarƙashin wannan aya ya kawo wannan hadisi na Abu Huraira, shine hadisi na 3172. Wannan riwaya guda kenan. Riwaya ta biyu ita ma ta Abu Huraira ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yalqa rajulun abahu yawmal qiyama, akwai wani mutum da zai haɗu da babansa a ranar kiyama. Fa yaqulu lahu, zai ce masa, ya abati, ya kai baba, ayya ibni kuntu laka, wani irin ɗa na kasance gare ka a duniya, shin ɗan ƙwarai ne ko ɗan banza? Yaron zai tambayi baban, lokacin muna duniya wani irin ɗa ne ni gare ka? Fa yaqulu, sai uban ya ce, khaira ibnin, mafi alkhairin ɗa ne kai, in ji uban. Kaga wannan shi ke gwada cewar Annabi Ibrahim ko da dai babansa kafiri ne, amma fa ya kyautata zamansa da baban. Musulunci bai yadda saboda iyayenka sun ɓace ka zama mara kunya gare su ba. Musulunci bai yadda ka wulaƙanta su ba har abada. Shi yasa sai da Annabi Ibrahim ma ya tambaye shi, ya ce, wane irin ɗa nake a gunka a duniya, ka gaya min. Sai ce, wallahi ɗan ƙwarai ne. Ashe kaga duk da bambancin aƙida, Annabi Ibrahim bai wulaƙanta ubansa ba, ya daraja uban, illa dai ta gefen addini wannan hakkin Allah ne, ba zai ɗauki hakkin Allah ya ba wa uban shi ba. Amma duk abu na kyautatawa yana ma mahaifin. Shine sai Annabi Ibrahim ya ce masa, hal anta muti'i al yawma, ka yadda yau zaka bi ni, zaka min biyayya? Fa yaqulu na'am, zai ce ƙwarai yau zan bi ka. Sai ya ce, khudh bi uzrati, to ka kama, wato ka kama wandona, madaurin wando shine ake kira al'uzura. Fa ya'khudhu bi uzrati, sai ya kama wato ainihin kunkuminsa, ya kama wandon, ce mu tafi. Kaga abin da gaske ake kenan. Idan ma ribibi ne dai yana riƙe da Ibrahim. Sun mayan taliku hatta ya ati Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah ya ce Annabi Ibrahim zai tafi har ya iso ga Allah. Haka hadisin ya nuna. Ba ruwanka da yadda abu ya kasance. Wannan ya shafi tauhidi, sam'an wa ta'a. Idan annabi ya faɗi magana, ka ji ka yadda. Annabi Ibrahim ya zo ga Allah, wa huwa ya'ridul khalqa, Allah yana wato hisabi ga halittu, an bijiro halittu ana ta musu hisabi. Sai ga Annabi Ibrahim ya zo, sai Allah ya ce masa, ya abdi, kai bawa na, wato Annabi Ibrahim kenan, udkhul min ayyi abwabil jannati shita, me da me ka je ka ga aljanna, kowace ƙofa shi ka shiga mana, in ji Allah. Allah zai ce wa Annabi Ibrahim, ga aljanna, je ka kowace ƙofa, duk ƙofar da ka ga dama shiga aljanna. Sai ya ce, ai rabbi wa abi ma'i. Annabi Ibrahim zai ce, hadda babana, saboda baban gashi na riƙe da kunkumin shi. Fa innaka wa'adtani Allah tukhzini, saboda kamin alkawari Allah tukhzini, ba za ka kunyata ni ba. Za ka ce yaushe ne Allah ya ma Annabi Ibrahim alkawari? Alkawari ne tun daga shi ya sa a Qur'ani. Addu'ar Annabi Ibrahim an sa ta a Qur'ani, tamfar ijaba ce. Ba sai Allah ya ce na karɓa ba, tunda har Allah ya sa addu'ar a Qur'ani an gama. Shi sa Annabi Ibrahim ya ce kamin alkawari ba za ka kunyata ni ba. Sai Allah ya ce an yi haka kuwa. Fa yamsahu Allahu abahu dabu'an fa ya'ridu anhu, fa yu'ridu anhu. Annabi Ibrahim kafin ya juya ya kalli babansa, har Allah ya mai da shi kura. Yana juyawa sai ya gaba uban sai kura. Fa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce masa, ya abdi, kai bawa na, abuka huwa, wannan ne babanka? Sai ya ce, la wa izzati, wallahi ba shi ba ne. Sai Allah ya ce a jefa shi a wuta. Allah ka tsare mu da kafirci. Fa ya hawi fin nar, sai Allah ya jefa shi a wuta. Wannan hadisi na Abu Huraira, wannan riwaya tana Sahihu Targhib, ita ma ta inganta daga manzon Allah. Shine hadisi na 3631.
Kuma ba Abu Huraira ne kaɗai ruwaito wannan hadisin ba, akwai riwaya da ta zo ta Abu Sa'idin al-Khudri da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, manzon Allah bai kira sunan Annabi Ibrahim ba, illa dai Annabi ya ce la ya'khudhanna rajulun bi yadi abihi yawm al-qiyama, akwai wani mutum da zai kama hannun ɗansa, da zai kama hannun babansa kai. Wato a ranar kiyama wani mutum zai kama hannun baban shi. Fala tuqatti annahu an-nar yuridu an yudkhilahu janna, ga wuta na binsa, shi kuwa ɗan yana ƙoƙarin sai ya shigar da wannan uban nashi aljanna. Fayunada, sai a kira shi, sai a kira wannan ɗan, sai a ce masa innal jannata la yadkhuluha mushrikun, kai bawan Allah, ai ta aljanna mushriki bai shiganta, duk mai shirka da Allah ba zai shiga ba. Sai yana cikin wannan yanayi sai ya ji an yi kira, kira duka filin hisabi kowa ya ji wannan ka'idar, ala inna Allah qad harrama aljannata ala kulli mushrikin. Saboda wannan ƙoƙari da shi wannan mutum yake ya shigar da babansa aljanna, to sai Allah ma ya sa a yi sanarwa duk filin hisabi kowa ya ji, ku sani aljanna fa Allah ya haramta ma duk wanda ya yi shirka da shi. Shine sai ya ce ai rabbi abi, to babana fa ya zan yi? Fa yuhawwalu fi suratin qabiha. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ce sai a rikidar da baban ya koma wata sura mummuna, ba a ce sura kura ba, sura kura ta zo a hadisin Abu Huraira, amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri manzon Allah ya ce za a rikidar da baban a wata sura mummuna, warihin muntinatin, ga karni mai tsanani. Fa yatrukuhu, da ganin surar da jin karnin sai Annabi Ibrahim ya nisance shi, da ya nisance sai Allah ya jefa shi wuta. Wannan alkawarin Allah ne. Shine Abu Sa'id al-Khudri da ya karanta wannan hadisin sai ya ce fa kana ashabu rasulillah yarawna annahu Ibrahimu alaihi salam. Idan sahabbai sun karanta wannan hadisi na Annabi sai su ce kai, muna ganin Annabi Ibrahim ne. Walam yazidhum rasulullahi ala zalika, shi dai Annabi ya ba da labari, amma Annabi bai ce ga wanda abin zai auku gare shi ba a kiyama. Annabi sai ya yi shiru. Ka'ida ta sahabbai, idan Annabi bai yi bayani ba ba sa tambaye shi, tunda Annabi bai ce ga mutumin ba suka yi shiru. Amma dai idan suna karanta hadisin su ya su sai su ce a ganin mu dai wannan mutumin Annabi Ibrahim ne. To ai waɗanda suke da yanayi irin na Annabi Ibrahim suna da yawa, shi yasa Annabi bai kira sunan mutum guda ba. Sau da yawa za ka samu mutum ya haifi ɗa na ƙwarai, ɗan ya yi hidima ga addinin Allah, amma uban ya ƙi karɓan addini. Sau da yawa yana faruwa, ya mutu a shirka. To kar ka yi tsammani duk ƙoƙarinka wai a dalilin wannan himmar taka uban zai tsira, babu wannan. Allah ya yi ƙa'ida, aljanna haramun ce ga duk mutumin da ya mutu yana kafiri. In ka dubi hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Mawarid al-Zam'an, shine takharijin Sahih Ibn Hibban, hadisi na 61. Ibn Hajar a ƙarƙashin wannan hadisi na Abu Huraira ya yi sharhi, Fathul Bari, mujalla na 8, shafin 355. Sai ka yi tambaya, me hikimar da ta sa Allah ya rikidar da baban Annabi Ibrahim ya koma kura? Ai dabbobi suna da yawa, idan ma kazaman dabbobin ne akwai da yawa, amma me yasa aka mai da baban ya zama kura? Akwai hikima. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Malamai sun yi ƙoƙarin bayanin hikimar da ta sa haka. Anna dab'a min ahmaqil hayawan, saboda idan kana neman dabba da ke da wauta to kura na cikinsu. Wato kuraye suna cikin dabbobi masu wauta. Wa azara kana min ahmaqil bashar, in ka dubi yan adam kuma kana neman mutumin da ya fi kowa wauta, baban Annabi Ibrahim yana ciki. Ka haifi ɗa da zai shiryar da duniya amma kai ka ƙi. Akwai wauta irin wannan? Shi yasa aka kamanta shi da kura. Waqtasara li'annahu ba'da an zahara lahu min waladihi min al-ayati al-bayyinati, baya ga cewar Annabi Ibrahim ya bayyana da mu'jizozi, mu'jizar ma ba ɗaya ba ba biyu ba, iri-iri. Kar ka manta sun kama shi sun jefa a wuta. Allah maɗaukake ce ma wutan ku ne bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ya ke wuta ki zama sanyi ga Ibrahim. Wannan bai ishi uban ya gane ba. A kama ɗanka a jefa wuta amma wuta bata ƙona shi ba. Ai kaga alamomi ga sunan da yawa. Annabi Ibrahim ya yi muƙabala da sarkin duniya wanda ya fi kowa ƙarfi.
A wannan lokaci wanda Allah ya ba da labarinsa a Suratul Baqara. Wurare daban-daban cikin Alkur'ani wanda Allah ke nuna mana uban ya gani, ya ga alamomi, ya ga mu'jizozi, lakinnahu asarra alal kufri hatta mata. Yana ce makafirci har ta kai ga mutuwar shi, kaga wauta ne. To idan kuma ka duba sai ka ga ai da aka mai da shi kura ɗin ma akwai rahama, saboda ai kura matsakaiciya ce a cikin miyagun dabbobi, sama da ita akwai zaku, ƙasa da ita akwai karnuka. To sai aka bar shi a tsakiya, wanda yake gwada maka wato nan ma an takaita kamar wato akwai rahamar Allah wajen sassauci ga Annabi Ibrahim ta wajen rikidar da baban nashi, saboda a sassauta mara yasa aka bar shi ga wannan siffa wanda Allah yana iya kaskanta shi fiye da haka din. Sannan Annabi Ibrahim ya tsananta wajen alkhudu'u lahu, tawali'u ga babansa. In ka dubi waɗannan ayoyi na Suratu Maryam, yanda Annabi Ibrahim yake kiran babansa ya abati, ya abati, ya abati. Wanda kalmar abati da Larabci kalma ce da take nuna akwai tausayi, akwai tawali'u, akwai soyayya, akwai biyayya. Khafdal janahi, inji Ibn Hajar, ya nuna masa kaskanci iya nunawa. Fa'aba wastakbar, amma uban ya ƙi yadda, ya ci gaba da girman kai. Asarra alal kufri fa umila bi siffati dhulli yawm al qiyama. Shi yasa a qiyama Allah ya maida siffa ta kaskanci ga uban. Sannan na uku, malamai suka ce li anna dab'a iwajan, ai in ka dubi kura a karkace take tafiya. Fa ushira ila anna Azara lam yastaqim fa yu'min, sai zama ishara ce ga uban bai bi tafarki na ƙwarai ba bare yayi imani. Bal istamarra ala iwajihi fi din, ya ci gaba da rayuwa tafarki na karkata har zuwa mutuwar shi. Saboda haka yasa Allah maɗaukaki ya mai da shi wannan sura kafin na aka jefa shi a wuta. Akwai malamai da ke magana a nan suke cewa to idan ka dubi wannan ayar da Allah Annabi Ibrahim yake cewa innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu, inda sahabbai suke addu'a, ya Allah wanda ka shigar da shi wuta ka kunyata shi. Kuma Annabi Ibrahim ya ce Allah kar ka kunyata ni. In adkhala Allahu abahu nar faqad akhzahu, idan Allah ya shigar da baban wuta ai ya kunyata Annabi Ibrahim. Sai malamai suka ce ba haka ba ne, da dai Allah bai shigar da uban wuta ba to da Allah ya saba alkawari, shi ko kaga ya faɗa mana Allah bai saba alkawari. Na biyu, Allah ya haramta aljanna ga kafirai, inna Allah harrama aljannata alal kafirin. Idan Allah ya shigar da uban aljanna kaga kenan an samu son kai, shi ko Allah cikin hukuncinsa baya haka. Allah Tabaraka wa ta'ala baya zalunci, Allah baya fifita wani haka kawai sai akan dalili. Malamai suke cewa na ɗaya, innahu musika fi surati dabu'in wa ulqiya fi nar lam tabqa suratu allati hiya sababul khizi. Saboda kada Allah ya kunyata Annabi Ibrahim, shi yasa ba a kama Annabi Ibrahim a gaban babansa, a gaban shi aka jefa a wuta ba. Kafin Allah ya haka, Allah yana iya yin hakan, yana iya yi saboda uban ya kafirce mishi. Allah yana iya kama baban ya jefa a wuta, amma saboda wannan alkawari Allah ba zai kunyata Annabi Ibrahim ba. Ba a jefa uban a wuta ba sai da aka rikitar da shi ya koma sura ta kura. Kaga ba sura na mutane ba. Da a ce a surar mutane ne Annabi Ibrahim zai ji nauyi, to ba a surar dan adam aka jefa uban ba. Kaga sai ya zama Allah ya tabbatar da alkawarin da ya ma Annabi Ibrahim, sannan kuma ya tabbatar da alkawarinsa kafiri ba zai shiga aljanna ba. Jawabi na biyu, wa huwa anna alwa'da kana mashrutan bil iman. Aljanna gaba ɗaya sharaɗin ta samun ta imani ne, sharaɗin ta kenan, sharaɗin samun aljanna imani. To in ka duba Annabi Ibrahim ya yi ta nema ma uban gafara, Allah ka gafarta mishi, Allah ka gafarta mishi, wafa'an bima wa'adahu. Wannan saboda ya cika alkawari ne na tsakanin uba da ɗansa. Annabi Ibrahim ya yi ta addu'a, amma daga baya ai Annabi Ibrahim ya daina, saboda abin da Alkur'ani ya faɗa mana kenan a Suratul Tauba aya ta 114, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Dan ya ce la astaghfiran laka, zan nema maka gafara in dai ba a hana ni ba. Yayi alkawari. Saboda haka Annabi Ibrahim ya ta nema ma baban gafara. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Amma daga baya da Annabi Ibrahim ya gane babansa maƙiyin Allah ne. Ya aka yi Annabi Ibrahim ya gane ubansa maƙiyin Allah?
Ya za a yi ka gane babanka maƙiyin Allah? Limautihi alal kufri, saboda ya mutu yana kafirci. Duk wanda ya mutu yana kafirci, magana ta ƙare. So yaushe ne Annabi Ibrahim ya gane babansa maƙiyin Allah ne? Lokacin da uban ya mutu yana kafirci. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Daga ranar da uban ya mutu sai Annabi Ibrahim ya daina addu'a. Wanda ya nuna maka baban ya riga Annabi Ibrahim alaihi salam mutuwa. Saboda haka da uban ya rasu sai Annabi Ibrahim ya barranta. Idan an ce ya barranta, ya daina. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Allah ya ce Annabi Ibrahim wato mutum ne mai dauriya, mutum ne mai yawan addu'a. Kalma ta awwahun tana da fassara da yawa. Daga cikin ma'anarta, wato Annabi Ibrahim mai yawan addu'a ne. Shi Annabi Ibrahim mai yawan addu'a ne. Kaga hakan siffa ce mai kyau, shi musulmi ya zamanto cikin addu'a ko da yaushe. In ka dubi zuriyar Annabi Ibrahim haka zaka gani. Ka dubi tarihin Annabi Yaqub, zaka ga Annabi Yaqub duk maganar da yayi ƙarshen ta sai ya kare da addu'a. Duk maganar da yayi idan ya zo ƙarshe sai ya kare da addu'a. Haka ake son musulmi. Magana kuke, kafin ƙarshe a kawo sunan Allah a shigar. To wannan rayuwar Annabi Ibrahim kenan, saboda tsananin bin Allah, kalmar bakinsa da'iman yana cika ta da addu'a. A Suratul Mumtahina aya ta 4, Allah Maɗaukaki ya ce qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu. Kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku game da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga wannan gurin shi ya nuna mana cewa ya kamata mu ɗauko rayuwar Annabi Ibrahim ta zama misali gare mu. Wato abubuwan da Annabi Ibrahim ya yi ya kamata mu yi koyi da shi. Laqad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim. Akwai kyakkyawan abun koyi gare ku game da labarin Annabi Ibrahim wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Iz qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai Allah ya ce duk rayuwar Annabi Ibrahim abin koyi ne illa qaula Ibrahim li abihi. Duk rayuwar Annabi Ibrahim abin koyi ne, amma banda addu'ar Annabi Ibrahim. La astaghfiranna laka, ka ce za ka ci gaba da nemawa kafiri gafaran Allah, haramun ne. Wa ma amliku laka min Allah shay'an rabbana alayka tawakkalna wa ilayka adamna wa ilayka al-masir. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Annabi Ibrahim ya ci gaba da bayanin kiyama, yaya ita kiyama take?
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai ya ce Annabi Ibrahim yana roƙon Allah kada ya kunyata shi a ranar hisabi. Shine sai Annabi Ibrahim ya siffanta mana al'amarin wannan rana, yauma la yanfa'u malun wala banun. Wannan ranan fa dukiya da ‘ya'ya ba sa amfanarwa. Kar ka ga kana da dukiya a duniya ka ɗauka za ka tashi a lahira babban mutum. Kar ka ga ka tara yara ka ɗauka a lahira za su amfane ka. Annabi Ibrahim ya ce illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai kawai wanda ya je ma Allah yana da lafiyayyen zuciya. Lafiyayyen zuciya ita ce kalbun salim, wanda Annabi Ibrahim shi ya faɗa mana wannan. Kaga Annabi Ibrahim Allah ya sanar da shi al'amarin kiyama kamar yadda ya sanar da wasu manzanni. Annabi Ibrahim ya sani ita lahira tsira gare ka abu ɗaya ne kawai, ka je lahira kana da lafiyayyar zuciya shikenan. Amma idan baka je lahira da lafiyayyar zuciya ba, to aiki yana kanka. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tabbatar mana wannan siffa ɗin Allah ya ba mu Annabi Ibrahim, wanda ya zo a Suratu Safati aya ta 83, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikin jama'ar Annabi Nuhu akwai Annabi Ibrahim. Iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Annabi Ibrahim ya je ga Allah mahaliccinsa da lafiyayyar zuciya. Kaga Annabi Ibrahim ya gaya mana ba mai tsira a lahira sai wanda ya je ga Allah da lafiyayyar zuciya. Sai Allah ya ce to Annabi Ibrahim ya haɗu da Allah da lafiyayyar zuciya. Idan kana son ka tsira a kiyama, fala najata li ahadin, babu ɗan adam da zai tsira illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je ga Allah yana da lafiyayyar zuciya. Kuma hadisin manzon Allah ya mana ishara da haka, wanda ya zo Sahihul Bukhari, babu fadli man istabra'a li dinihi, Sahihu Muslim, babu akhdhi halal wa tarki shubuhati. Manzon Allah yake cewa inna fil jasadi mudghatan, a jikin mutum akwai wata tsokan nama. Idza salahat salaha al jasadu kulluhu, idan wannan tsokar ta ingantu ta yi kyau, to duk jiki sai ya kyau. Wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, idan wannan tsoka ta lalace, to duk jiki sai ya ɓaci. Manzon Allah ya ce ala wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Kaga annabi ya fassara mana wannan aya. Babban abin da ake nema a gani a tare da kai a kiyama zuciyarka ne. Nasalullah salamata wal afiya. Don haka ita zuciya wato ita ce jagora na gaɓuɓɓan jiki. Bi hasabi ma fil qalbi, gwargwadon lafiyar zuciyarka, gwargwadon ibadarka. To sai malaman tafsiri suka ce tunda Allah ya tabbatar da wannan, yanzu mun sanya za a yi a tsira a lahira. Ya za ka yi ka tsira? Idan aka ce waye mai tsira a lahira, sai ka ce wanda ya tashi a lahira da lafiyayyen zuciya. Lafiyayyar zuciya mai ake nufi da ita? Malaman tafsiri sun yi ta maganganu da yawa, amma magana biyu ce ta inganta wanda akasarin malaman tafsiri sun tsaya mata. Yani qawlu aksarin mufassirin, galibin malaman tafsiri sun ce lafiyayyar zuciya ita ce zuciyar da ta kuɓuta daga abu biyu kawai. Khalisun mina shirki wa shakki, zuciyar da ta kuɓuta daga shirka, sannan kuma zuciyar da ta kuɓuta daga shakka. Idan ka tashi a lahira, ka tabbata ka tashi a zuciyarka babu shirka. Idan ka tashi a lahira, ka tabbata ka tashi a zuciyarka babu kokwanto, ba ka shakka. Saboda duk wanda ke shakkan al'amarin Allah, da shi da wanda bai yarda ba ɗaya suke. Shine malamai suka ce fa amma zunub fa laysa yaslamu minha ahadun. Amma in dai ana maganar laifi ne na jiki, a wannan shi yasa Allah bai kawo maganar shi ba, dan babu wanda zai tsira ta gefen aiki, babu shi. Abinda manzon Allah ya riga ya faɗa, idan aikinka ne za a duba wannan ba da shi ba ne, da babu mai tsira. Abinda kurum ake dubawa zuciya, zuciyar kuma kubutacciya shine kalbun salim, zuciya da ta kuɓuta. Ta kuɓuta daga me? Na ɗaya, ta kuɓuta daga shirka. Na biyu, ta kuɓuta daga shakka. Babu shakka, babu shirka. To inda ka samu wannan siffa, an gama. Ya kamata mu san da wannan. La yadkhulul jannata ahadun ala raibin min dinihi. Wajibi ne musulmi ya sani, duk wanda ya mutu yana kokwanto, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Ba zai shiga aljanna ba. Ka yadda ka mutu da imani. Imani shine gaskantawa. Kar ka yadda rai ya fita daga jikinka kana shakkan wani abu na manzon Allah. Muddin kana shakka, da kai da wanda bai musulunta ba ɗaya kuke a wajen Allah. Allah ka tsare mu. Don in ka duba, Allah sai ya sanya a ƙarshen suratu Saba'i, aya ta 54, ƙarshen sura Allah ya kawo aya: wahila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila bi ashiya'ihim min qablu innahum kanu fi shakkin muribin. Allah ya ce za a sa iyaka, za a sa shamaki tsakaninka da abin da kake so. Idan ka tashi a lahira ba abin da kake so irin aljanna, sai Allah ya sa garkuwa tsakaninka da ita. Me yasa aka sa garkuwa? Innahum kanu fi shakkin muribun. Ai sun mutu suna shakka. Wanda duk ya mutu yana shakka, to ba shi ba aljanna. Allah ka tsare mu. Saboda ka ita imani, shi imani shi yasa ka ji sunansa imani, ma'anansa at-tasdiqu, ka gaskanta cewar duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. In ka dubi suratul Hujurat, Allah Maɗaukaki ya gaya mana wata siffa da yake cewa innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Muminai kawai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzo, sai Allah ya ce sa'an nan ba su yi shakka ba. To kaga tunda aka ce sa'an nan ba su yi shakka ba, shakka da imani ba su gamuwa. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, a ƙarshen aya Allah ya ce ula'ika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Kaga Allah ya sanya gaskiya game da sharaɗin imanin su, kaunuhum lam yartabu, ba su yi kokwanto ba.
Inda sun yi kokonto fa, da ba maganar imani. In ka dawo Suratul Tauba, aya ta 45, innama yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fahum fi raibihim yataraddadun. Sifan munafikai ce. Munafiki shine wanda zuciyarsa kullum tana kokwanto: anya kuwa annabin nan gaskiya ne? Anya kuwa sallar da muke akwai gaskiya? Anya kuwa azumin da muke gaskiya? Duk wanda ya mutu yana shakka, da shi da kafiri ɗaya suke. Allah ka tsare mu. Wato akwai hadisin Abu Huraira wani mai wanda ya tabbatar da wannan. Wata riwayar aka ce Abu Sa'id al-Khudri ne shi wanda ya rawaito hadisin. Al-Imam al-A'mash ya zamanto ya samu shakka, ya manta tsakanin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri wani ya gaya masa. Wato lokacin da aka tafi yaƙin Tabuk, yaki na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, lamma kana gazwatu Tabuka asaba an-nasa maja'a, an yi wata yunwa mai tsanani lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka, sahabbai sun shiga wahala. Saboda haka suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Law azinta lana fa naharna nawadihana, ya Rasulullah, kamar da izini mana manyan raƙuman mu ɗin nan mu sassoke su mu ci abinci, saboda yunwa ta ishi mutane." Akwai manyan raƙuma, su ake kira annawadih. Annawadih masu ƙarfi ne kamar amale. Idan an tafi hamada aka samu rijiya mai zurfi, to irin wannan raƙumi ake ɗaura ma igiya a zura guga, komi nisan ruwa wannan raƙumi zai jawo shi. Saboda haka raƙumi ne wanda bai kamata a ce an rabu da shi ba. Amma saboda yunwa raƙuman sun ƙare, sai waɗannan. "Ya Rasulullah, ka mana izini su ma mu sassoke mu ci." Sai manzo Allah ya ce: "If'alu, ku je ku yi." Sayyidina Umar sai ya ji labari, maza sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, in fa'alta qalla dhaharu, idan ka ba su izini a sassoke raƙuman nan, tafiya tsakanin Tabuka da Madina ba ƙaramar tafiya ba ce. Ya Rasulallah, mutane za su wahala saboda raƙuma za su ragu, za su ƙare, wajen komawa tafiyar ta gagara, don haka wahala za ta yi tsanani. Lakin amma ni ina da wata shawara," in ji Sayyidina Umar, "ka kira su. Idan ka kira sahabbai, bi fadli azwadihim, kowa ya kawo ragowar abin da yake da shi, abincinsa. Kowane sahabi ya zo da ragowar abincinsa. Idan sun taru," shi yake gaya ma Annabi yadda zai yi, Sayyidina Umar ce, "thumma Allah lahum alaiha bil baraka. Idan kowa ya kawo abin da ya rage wanda yake da shi, aka tara a gabanka, abin da muke so kawai ka roƙa mana Allah ya sa albarka ciki. Mun tabbata Allah zai karɓi addu'anka." Kaga Sayyidina Umar ya kawo wannan shawara ga manzon Allah. Shi yasa al-Imam an-Nawawi ya ce wannan ke gwada maka jawazul ishara alal a'imma war ru'asa, wato bai kamata shugaba ya ɗauka iyakar abin da ya fahimta shine daidai ba. Mabiyansa wani yana iya kawo shawara gare shi. Komai girman shugaba, komai iliminsa, ana iya samu wanda zai ba shawara kuma shawara ta yi amfani. Kamar yadda faru yanzu, ai ba a haɗa Sayyidina Umar da manzon Allah, daraja su ba ɗaya bace. Wa anna lil mafduli an yushira alaihim bi khilafi ma ra'awhu in zaharat maslahatuhu indahu. Musamman ka lura, sai da Annabi ya ce if'alu, ku je ku yi, sannan sai na Umar ya zo da wannan shawara, ya ce: "Ya Rasulullah, a janye wannan umarni." Kaga ya gwada maka cewa shugaba ko da yana aiki da Alƙur'ani da hadisin manzon Allah, ana iya ba shawara har yanzu. Ko da za a zartar da hukunci, idan akwai maslaha ana iya ba da shawara. Wanda shine abin da malaman sunna suka faɗa bisa la'akari da abin da Sayyidina Umar ya aikata. Wa an yushira alaihim bi ibtali ma umiru bi fi'lihi. Kaga ana iya ba da shawaran wancan umarnin, shugaba, wancan umarni da kasa aka zartar, ko da yake umarni ne da ya samu ayar Alkur'ani da hadisin manzon Allah, amma saboda maslaha a soke umarnin, ba yanzu ba. Abin da Sayyidina Umar yake nan. Kuma Sayyidina Umar yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Saboda haka fada'a bi nita'in fa basatahu. Manzon Allah ya ce aje a kawo shimfiɗa, aka aje shimfiɗa gabansa. Sun da'a bi fadli azwadi. Manzo Allah ya ce duk wanda ke da ragowar wani abu ya kawo, ya zo ya aje akan shimfiɗan nan. Faja'ala ar-rajulu yaji'u bi kafi dhurra.
Wani hatsi, wani gari ne a bai wuce tafin hannu ba ya rage mar abincin shi, gari tafin cikin hannu. Saboda haka sai ɗebo sai ya zo ya zuba a gaban manzon Allah. Wa yaji'ul akhar bi kaffi tamri, wani kuma dabino ne cikin tafin hannu ɗaya ya rage mai, saboda haka zai ɗebo dabinon nan ya zo ya zuba gaban manzon Allah. Wa yaji'ul akhar bi kasara, wani kuma sauran waina, yana da waina guda, misali masa ya gutsiri rabi saura rabi, sai ce to rabin bari a kai. Hatta ma ala nitay min zalika shay'un yasir. Aka yi ta tara abinci akan wannan shimfiɗar da ya zama duk abin da aka taran bayawa kaɗan ne. Fada Rasulullahi alaihi bil baraka, manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce Allah ka yi albarka ma wannan abincin. Sun maƙala sai manzo Allah ya ce to ku zo kowa ku zo fi au'iyatikum, ku ɗauko buhuna. Buhuna, in ma buhu za ka ɗauka, ɗauko abin da ka ga za ka ɗiba, ɗiba ka je gida da shi. Ga abincin a gaban annabi kaɗan, fa aka zo fi au'iyatihim, amma kowa ya taho da jakarsa ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, duk haɗa maka sai ka ga abin yana nan yanda yake. Hatta ma taraku fil askari wi'a'an. Abu Sa'id al-Khudri ya ce kab wannan sansanin an nemi ragowan buhu, emtin buhu ma an rasa dan dai a zo a cika. Ka san wani zai ɗiba hadda na guzuri har ma bayan an isa gida wanda za a aje a ciko. Illa mala'u, duk inda jaka take nema ake a zo a cika, manzo Allah yana zaune yana kallon su. Fa akalu hatta shabi'u, kowa sai da ya ce ya ƙoshi. Wa fadalat fadla, ga abin nan yana nan dai yanda yake. Shine sai manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida cewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah, wa anni rasulullah, kuma ina shaida cewar ni manzon Allah ne. Sai annabi ya ce la yalqallaha bihima abdun, babu wani bawa wanda zai haɗu da Allah da shaida biyu ɗin nan, gaira shakin, in dai baya shakka, fa yuhjaba an aljannati, face a mai shamaki a hana shi shiga aljanna. Babu mutumin da zai tashi a lahira yana da shahadatu Allah ilaha illallah, yana da shahadatu anna muhammadar rasulullah, shaida biyu kenan, in dai baya shakka, in ji annabi, to wannan mutumin baya da za a yi a hana shi shiga aljanna. Hadisin yana sahihu Muslim, yana babu dalili ala anna man mata ala tauhidi dakhala aljanna qat'an. Shine abin da yasa al-Imam Muslim yayi wannan babi saboda wannan hadisi. Al-Imam Muslim ya ce duk wanda ya mutu baya shirka to dan aljanna ne qat'an, ba ma shakka, in ji al-Imam Muslim, babu ma shakka. Amma in mutum ya mutu yana shirka to Allah ya sawaka. Da wanda ya mutu yana shirka da wanda ya mutu yana shakka, waɗannan ba su tashi da zuciya zukatu masu tsafta ba, ba su tashi da zukatu lafiyayyu ba, saboda haka yasa tsiransu yana da wahala. Akwai abubuwa guda uku da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu kafin mu tsallake wannan gaba. Idan kana son ka tashi a lahira da lafiyayyar zuciya, akwai abubuwa guda uku da za ka riƙe. Duk wanda yake so Allah ya tada shi a kiyama da zuciya da ta kuɓuta daga shirka da shakka, ya riƙe abubuwa guda uku. Na ɗaya, tilawar Alƙur'ani. Malamai sun ce duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani yana karatunsa, fa huwa a'zamu dawa'in li amradil qulubi. Babu magani a duniya wanda ke kawar da cutar zuciya kamar Alƙur'ani. In dai cuta ce ta zuciya, to Alƙur'ani yana maganinta. Misali, a suratu Yunusa aya ta 57, Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Kaga Allah ya ce ya ku mutane, wa'azi fa ya zo muku daga wajen Allah, sannan waraka ta zo muku. Kaga idan aka ce waraka ta zo muku, Alqur'ani ne. Waraka ta zo muku da game da cututtuka da suke shafan kiraza. In dai cuta ta shafi zuciya ne, to Alqur'ani yana maganinta. A suratul Isra'i fa, aya ta 82, Allah Maɗaukaki ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa a cikin Alqur'ani ma huwa shifa'un, karkace akwai abin da ke zama magani, wannan kuskure ne. Ma ɗin da ya zo a nan liljinsi ne ba littabi'idi ba. Idan aka ce Ma huwa shifa'un, duk alqur'ani magani ne. Saboda haka ma yasa kaga aka samu malaman da suke ganin ba daidai ba ne ma ka ware wasu surorin alqur'ani ka ce musu ayatu shifa'i. Ya za ka ce musu ayatu shifa'i? Alqur'ani gaba ɗayansa shifa'un. Na'am, akwai gefen da ya samu wata falala saboda ya samu dacewa da hadisin manzon Allah, kamar yadda annabi ya bayyana albarkan Falaki da Nasi, kamar yadda manzon Allah ya bayyana albarkan suratul Baqara, amma kar ka kira su ayatu shifa'i, wannan kuskure ne. Ma huwa shifa'un linnasi, idan aka ce ma huwa shifa'un wa rahma, wannan ya shafi alqur'anin gaba ɗayansa. In ka dubi Zadul Ma'ad zaka gani Ibn al-Qayyim yayi magana akai. Alqur'ani gaba ɗayansa waraka ne. So alqur'ani in mutum ba shi da lafiya, yanzu ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har annabi ya gama rayuwarsa, mun ta faɗin wannan. Idan aka samu mutum ya yi rashin lafiya a gidansa, Falaki, Nasi annabi zai karanta mai ya warke. To amma kai yanzu sai a soke Qur'anin ma, amma har yanzu da ciwon bai kau ba, saboda ba yaƙini. Ko ina na alƙur'ani albarka ne da shi. Fatiha ce fa sahabi ya karanta ya tofa ma sarkin ƙauye da kunama ta harbe shi ya warke. Fatiha ko? So kaga kenan alƙur'ani gaba ɗayansa waraka ne. Matsalar tana ga ainihin zuciyarka ne, ba alƙur'anin ba. Shi alƙur'ani duk inda yake maganar Allah ne, ko ina ka taɓa albarka ne. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 4, shafi na 352, ya ce fal Qur'anu huwa shifa'u tammu min jami'il adwa'il qalbiyya wal badaniyya. In kana neman waraka cikakkiya ta kowane ciwo da ya shafi zuciya ko na jiki, wa adwa'id duniya wal akhirah, magani da ya shafi cutar duniya ko magani da ya shafi cutar lahira, to ba maganin da ya kai alqur'ani. Wa ma kullu ahadin yu'ahhal wa la yuwaffaqu lil istifa'i bihi. Sai ce to amma kar ka ɗauka kuma kowa ne ya ɗauki alqur'ani zai samu waraka ɗin, ba kowa ba ne. To yaƙini ne wanda ya yadda da alqur'ani, ya yadda da Allah, alqur'ani yana tasiri gare shi. Wa idza ahsana al-alil tadawi bihi wa wada'ahu ala da'ihi bi sidqin wa imanin. Idan ba ka da lafiya ka ɗauki alqur'ani, matuƙar ka yadda ka gaskanta alqur'ani, kana imani da shi, wa qabulin tammin, matuƙar ka karɓa alqur'ani kyakkyawan karɓa, wa i'tiqadin jazimin, baka shakka, wastifa'i shurutihi, lam yuqawimuhu da'u abadan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wallahi har abada babu ciwon da zai gagari alqur'ani. Matsalar tana wurinka, gwargwadon imaninka da alqur'ani, gwargwadon tasirinsa a gunka. Saboda haka yasa sahabbai Fatiha ɗai in sun karanta an gama. Wani ne fa yana tafiya sai ga wani an ɗaure shi yana turu, mahaukaci ne fituk. Kai matafiyi, don Allah taimaka mana, kafirai ne. Amma wannan sahabi ya ce, me ya dame ku? Suka ce ai ga wannan ba shi da lafiya, hauka yake. Wallahi addu'a ce ƙarama ya tofa mana, wanda mu a yanzu sai kai wannan addu'a sau miliyan guda baka ga ijaba ba. Yana addu'a shikenan mahaukaci ya warke, an gama. Yaƙini, wanda shine abin da muka rasa, wanda shine abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake tsawatar mana akai. Don haka alqur'ani yana magani. Kuma in ka dubi tafsirin al-Imam Sa'adi, shine Taysirul Karim Rahman, ya ce innal murada bi zikrillahi kitabuhu alladhi anzalahu dhikra lil mu'minin. Kasancewar alqur'ani yana maganin cutar zuciya, annaha hina ta'rifu ma'ani alqur'an. Alqur'ani yana maganin cutar zuciya ne idan ka san ma'anarta. Amma in kana karanta alqur'ani baka san ma'anar shi ba, ka san ma'anar karatun da kake, wa ahkamahu, ka san hukunce hukuncen qur'ani, tatma'innu laha, ka nutsu da waɗannan hukuncin, kana bin dokokin Allah, fa innaha tadullu ala al-haqq al-mubin al-mu'ayyid bil adilla wal barahin, wa bizalika tatma'innu al-qulub, fa innaha la tatma'innu illa bil yaqin bil ilmi. Bayan da za a yi zuciyarka ta samu nutsuwa sai idan akwai ilimi, akwai yaƙini. Wa zalika fi kitabillah. Idan har kana karanta alqur'ani kana bin ma'anarsa, to Allah ba zai bar wata dauɗa ta shakka a zuciyarka ba face Allah ya kauda ita. Saboda haka akwai buƙatar in ma kana karanta alqur'ani a riƙa ƙoƙarin neman sanin fassarar shi. Don haka riƙon Ƙur'anai masu tarjama yana da muhimmanci. Idan ka karanta Alƙur'ani, ka dubi fassarar me wannan ayar take magana a kai, ka auna da ayyukanka, ka gyara. In kana haka, Allah zai sa ka mutu kana da lafiyayyen zuciya. Allah ya sa mu dace. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to abu na biyu wanda in mutum ya riƙe, Allah zai sa ya tashi a lahira da lafiyayyen zuciya, shine zikirin Allah. Na farko tilawar Alƙur'ani, na biyu zikirin Allah. Me yasa? Saboda a suratul Ra'd aya ta 28 Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Idan aka ce a lahira babu wanda zai tsira sai wanda ya tashi da kubutacciyar zuciya. So kaga kenan yanda za a ka samu wannan zuciya sai ka koma ga zikirin Allah, saboda zikirin Allah yana baka nutsuwa. Idan ma akwai wata dauda da ke shiga zuciya, zikirin Allah yana kau da ita. Wannan ya zo cikin Alwabilus Sayyib, littafin da Ibn Qayyim ya rubuta saboda zikiri, shafi na 142. Yace fil qalbi qaswa, asali zuciyar mutum yanda Allah ya halicce ta bushewa take, sai dai kai kai ƙoƙari ka riƙa zuba mata ruwa ta yi laushi. In ka ƙyale ta, bushewa za ta yi har ta ƙeƙashe. Saboda ka zuciya renonta ake, la yazibuha illa dhikrullah. Ba abin da ke sa zuciya ta narke ta yi laushi nan da nan kamar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. So ba shakka tilawar Alqur'ani shi ma zikiri ne, shine mafi girman zikirin Allah. Amma zikirin Allah wanda za ka yi shi a bisa tsari na sunnar Manzon Allah, musamman zikiri guda uku: zikirin safe, zikirin yamma, zikirin kwanciya. Waɗannan azkar su ne mafi muhimmanci daga cikin nau'ukan zikiri da ya kamata musulmi ya kiyaye a rayuwarsa. Duk wanda ya riƙe nau'ukan zikiri uku ɗin nan, duniyar ma Allah zai raba ka da ita lafiya, bare kuma lahira. Wannan ya samu hadisai masu ɗimbin yawa na manzon Allah. Ba abin da kake buƙata kamar ka kiyaye zikirin manzon Allah na safe, ka kiyaye zikirinsa na yamma, ka kiyaye zikirinsa na kwanciya, sannan kar ka yi watsi da tilawar Alkur'ani. Idan kullum kana yi, to insha Allah za ka rabu da duniya da imaninka, kuma za ka tashi a lahira wato da zuciya lafiyayya a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wani mutum da ya ce ma Alhassan Albasari, ya Aba Sa'id, ashku ilaika qaswata qalbi. Ya ce masa, ya kai baban Sa'idu, zuciyata fa na ji alamar tana ta bushewa. Sai Alhassan Albasari ya ce, azibhu bizikiri, ka narka zuciyan da zikiri, da ka kama zikiri zuciyar za ta narke. Wa haza li anna alqalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla ishtaddat bihi al-qaswa. Saboda ita zuciya duk sa'ilin da mutum ya gafalta, ya rafkanu, ya shagalta, to sai da daɗa bushewa. Duk sa'ilin da ka nisanci Allah, ƙara bushewa take. Saboda haka inda kana ganin wato laifinka gaba ɗaya bai wuce sauraron waƙa ba, ana tafi in baka daina ba sai an wayi gari ka zama mawaƙin. Saboda kullum kake kusantar shedan, zuciyar ƙara bushewa take, tana taure. Kuma ka lura duk wanda ke kusantar mutanen banza daɗa lalacewa yake, ba shiriwa ba. So haka zuciya take, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Al-Wabil Sayyib, yana shafi na 142. Kama yazubu rasasu fi nar, ba abin da ke narkata sai zikirin Allah. Fama uzibat qaswatul qalbi bi misli zikrillahi ta'ala. Babu abin da malamai a tarihi suka ce in zuciya ta bushe, babu abin da ke narkata ya sa ta yi laushi kamar riko da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar akwai fatawa ta Makhulu Dimashqi, yana cewa zikirullahi shifa'un, zikirin Allah waraka ce. Yana tunatar da mutane a kansa a zamanin shi, shine yake cewa bi zikiri yusra'ul abdu shaitan. Akwai ma hadisin manzon Allah, akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisin annabawa uku suka karantar da shi, da Annabi Yahaya da Annabi Isa da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Al-Haris al-Ash'ari wanda ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amurukum bi dhikrillahi kasira, ina muku umarni ku yawaita zikirin Allah sosai. Idan an ce a yawaita zikirin Allah, ba yanda kaga dama za ka yi ba. Yanda ka san sallah ba ka yin ta yanda kaga dama ko? Haka kuma zikirin Allah ba za ka yi yanda kaga dama ba, sai ka nemi yanda manzon Allah ya ce a yi sai ka yi.
Shine ka tsaya daidai umarni kenan, wala tatgau, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ka'ida akai. Manzon Allah ya ce ku yawaita zikirin Allah, wa inna masala zalika ka masali rajulin talabahu al'adu sira'an fi atharihi. Misalin mutumin da yake yawaita zikirin Allah kamar mutum ne makiya suka bi shi, abokan gaba suna da yawa. Fa'ata hisnan hasinan fatahassana fi, yana zuwa sai ya samu wani gida na ɓuya, ya samu ya shiga ya ɓuya, Allah ya kare shi. Wa innal abda ahsanu ma yakunu min ash-shaytan. Sai manzon Allah ya ce to shi mutum in dai yana neman wurin da zai iya samun mafaka game da shaiɗan, to babu wurin da ya kasance idan kana fi zikirillah. In dai shaiɗan ne zaka guje shi, to ba abin da zaka yi ka guji shaiɗan kamar zikirin Allah. A riwaya ta biyu ya ce wa kadhalika al-abdu, manzon Allah ya ce haka dan adam yake, la yanju min ash-shaytani illa bi dhikrillah. Dan adam baya tsira daga shaiɗan sai fa ta hanyar riko da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2863, da kuma Sahihu Targhib, hadisi na 1498. Yana Madarij Salikin, Ibn al-Qayyim al-Jawziya a Madarij Salikin mujallal na biyu shafi na 424 ya ce in ka dubi mutane, aksarun nasi alladhina tamassuhum ash-shayatin hum min ahli al-ghafla alladhina lam yatahassanu bil awrad wal adhkar. Yace ka riƙa duba mutane, waye aljani yake yawan bugewa, waye aljani yake yawan kamawa, zaka ga waɗanda suka fi kowa nisantan zikirin Allah. Idan dai ka nisanci zikirin Allah, to shaidan zai kusance ka. Amma duk mutumin da ke zikirin Allah, to ko iblis ba shaidanu ba, wallahi haka zai bar shi. Gari ya waye, a yi sallar asubahi, ka daure ka yi zikirin Allah kafin rana ta fito. Duk abin da za ka yi, ka yi daga baya. Bayan la'asar, kafin rana ta ɓuya, ka yi zikirin Allah. Idan za ka kwanta, ka yi zikirin Allah. Abin da aka ce na alwala ɗin nan a yi. Idan da da hali, ka saba ma kanka kwanciya da tsarki maimakon kwanciya da janaba. Wallahi ba yanda za a yi aljani ya cutar da kai. Kuma ko aljanin ya same ka, in ka riƙe su za ku yi bankwana. Wanda shine magani wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yasa annabi ya ce shi mutum baya tsira sai ta zikirin Allah. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce don haka duk wanda ya nisanci zikiri, to shi da shaidan sun kulla kawance. Allah shi kare mu. Haka in ka dubi fatawa ta Bin Baz, mujallal na 11 shafin 209 da 19, shi ma ya faɗa. Wato inda kana neman garkuwa ga iyalinka da 'ya'yanka da kanka game da sharrin aljanu, zikirin Allah. Hanya ta uku da mutum yake samun tashi a lahira da zuciya mai lafiya, zuciyar da ta kuɓuta daga shirka da shakka, ita ce addu'a. Wato annabi ya koya mana wasu addu'o'i waɗanda in mun riƙe mun kiyaye, to insha Allahu a lahira za mu tashi da lafiyayyun zukata. Na ɗaya akwai addu'ar Shaddad bin Aus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana yu'allimuna, manzon Allah koya mana yake yi saboda muhimmancin wannan addu'a. Shaddad bin Aus ya ce annabi yana koya ma sahabbai ita wannan addu'ar: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wa as'aluka azimatar rushdi wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka lisanan sadiqa wa qalban salima. Kun ga addu'an ta fito ko? Musamman annabi ke koyar da sahabbai wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wa as'aluka azimatar rushdi wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka lisanan sadiqan wa qalban salima. In ka tsaya haka ma ba laifi, amma addu'a tana da ɗan tsayi, saboda a gaba annabi ya ce wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa as'aluka min khairi ma ta'lamu wa astaghfiruka mimma ta'lamu innaka anta allamul ghuyub. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3228. Wannan ita ce addu'a kai tsaye da take tasiri ma mutum ya tashi a lahira da lafiyayyar zuciya. Ka roƙi Allah, as'aluka qalban salima, Allah ina roƙonka ka sa in tashi a lahira da lafiyayyen zuciya.
Zuciyar da ta kuɓuta, babu shirka, babu shakka. Saboda shaidan shi ma dagewa yayi. Ka dage ka mutu da imani, shaidan kuma ya dage sai ya samu nashi rabo. Ko kuwa ake? To abin sai an hada da addu'a, ƙarfinka ba zai iya ba. Idan ka hada da addu'a, kana tilawar Alkur'ani, kana zikirin Allah, to sai kuma kana addu'a irin ta manzon Allah, a shikenan, insha Allah Allah zai saka ci ƙarfi. Addu'a ta biyu ita ce ta zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas, ya ce kana nabiyyu yad'u yaqul. Ita wannan addu'ar annabi yana yin ta a kowace gaba, tana cikin al'adiyatul mutlaqa, addu'o'i ne waɗanda ba su da lokaci, ba su da ƙa'ida, a kowane lokaci kana iya wannan addu'a. Abdullahi bin Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a. Addu'an tana da muhimmanci ƙwarai, tana da muhimmanci ƙwarai. In so samu ne kar a wuni a kwana baka yi wannan addu'a ba. Rabbi a inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur alayya, wahdini wa yassir al-huda li, wansurni ala man baga alayya, rabbi ij'alni laka shakkaran, laka dhakkaran, laka rahaban, laka mitwa'an, laka mukhbitan, ilayka awahan muniba. Rabbi taqabbal tawbati waghsil hawbati wa ajib da'wati wa thabbit hujjati wa saddid lisani wahdi qalbi waslul sakhimata sadri. Wannan addu'ar Abdullahi bin Abbas tana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 337. Idan mutum yana wannan addu'a, addu'ar tana da fa'idoji masu yawan gaske, saboda haka ba ta da gaba ɗaya. Idan ma akwai mugu da ya sa ka a gaba, in ka riƙe wannan addu'a kun rabu. Idan ma mutum ya gaza ne ta wajen ibada, in ka riƙe wannan addu'a Allah zai ƙarfafa ma. Idan ma ana samun kurakurai ta magana ka, in ka riƙe addu'an nan Allah zai maganin sa. Idan akwai dattin zuciya, in ka riƙe addu'an nan Allah zai kawar maka da ita. Wato addu'an tana da fa'idoji masu yawan gaske, kuma gashi addu'a ce mutlaka, ba ta da mahalli guda da ake ko ina kana iya yin ta. Addu'a ta uku ita ce ta zo a hadisin Abdullahi bin Amrin, wanda wani ya tambayi Ummu Salama, ki gaya min addu'ar da annabi ya fi yi a rayuwarsa. Take cewa Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Kaga wannan addu'a idan da za ka riƙe ta, Allahumma muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinika. Riwaya ta biyu, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Duk riwayoyi ne biyu da suka inganta, yana Sahihu Muslim hadisi na 2654. To duk wanda ya riƙe addu'o'in nan kashi uku, kowane ɗaya idan ka riƙe Allah zai taimake ka, ka iya tashi a lahira da lafiyayyen zuciya. Allah ka samu iya, Allah ka samu dace. So magana akan lafiyayyen zuciya magana ce mai tsawon gaske wanda malamai sun yi bayanai da dama, amma wannan maganar da na dunkula shine sharhi gare ka, shine mafi sauƙi. Don in ka ce za ka bi littafai ka nemi bayani game da lafiyayyen zuciya, ba mamaki ma a kai ka wata gaban da za ka ɓace ba ma gane ba. Amma wannan shine talhisi na duk abin da malaman sunna suka faɗa. In dai lafiyayyar zuciya ce, ita ce zuciyar da ta tashi a lahira babu kafirci, babu kuma shakka. Idan aka ce babu shirka, shirka na kowane iri ka yi ƙoƙari ka nisance ta. Duk abin da zai sanya kafirci a rayuwarka ka yi ƙoƙari ka guje shi, da shirka da bid'a da sauransu duka mutum ya rabu da su. Idan mutum ya tashi a lahira zuciyarsa babu shirka babu shakka, to ya tashi da lafiyayyar zuciya. Wannan sai wanda Allah ya datar, Allah ka samu dace a kai. Za ka ga sharhin wannan bayani a littafin Ibn Qayyim guda biyu, akwai a littafin Aljawabul Kafi shafi na 138, akwai sharhin da yayi game da lafiyayyen zuciya a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada shafi na 54. Annabi Ibrahim ya ci gaba da bayani game da ranar kiyama, me ya ce a gaba?
وأزلفت الجنة للمتقين.
Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin, a filin hisabi za a matso da aljanna amma ga masu kiyaye Allah. Wato wani abin da ya kamata ka sani, ita aljanna a lahira lokacin da za a matso da ita babu kafiri, a sun ƙare, musulmai ne kaɗai. Amma musulman akwai na banza akwai na kirki. Za a matso da aljannar sai kowa ya ganta, sai a yi sha'awar shiga aljanna.
Shi kuma Allah bai ba da izinin ma a shiga aljanna ba. Ga ita dai an matso da ita, lokacin an gama, kafirai duk sun tafi inda za su tafi. Saboda haka a lahira kafiri bai ma ganin aljanna. Masu ganin aljanna musulmai ne, amma musulman akwai na kirki, akwai na banza. An kawo aljanna kusa ana kallo kuma ba a shiga ba. Sai abin fa ya damu mutane. A to yanzu ya za mu yi kenan, ga aljanna. To in ka dube ta sai ka ga wani wato wuta, ramin wuta ne a gaba, ga aljanna can, ga ramin wuta a tsakiya. Ba bayan da za a yi ka shiga aljanna sai ka tsallake wutan. To ana sha'awar a tafi wannan aljanna, saboda haka ƙarshen ta dai dole sai an nemi ceto. Wannan ya zo a Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu adna ahlil jannati manzila, shine hadisin 293, hadisin Abu Huraira da kuma hadisin Huzaifatu bin Yaman, duk sun ba da labari. Lokacin sai an ma zo an hada da manzon Allah, sai an zo ga annabi, za a fara tafiya ga annabi Adam, yadda ka san aka yi a filin hisabi kafin a yi hisabi, haka za a sake. Idan an hangi aljanna sai an hada da manzon Allah, ya Rasulallah, ka roƙa mana Allah ya shigar da mu aljanna, ga ta muna hange. Fa ya'tuna Muhammadan fa yaqumu wa yu'zan lahu. Idan annabi ya roƙi Allah sai Allah ya ce to an yi izini, amma sai kun ƙetare wata gada. Tursalul amanatu war rahimu, sai a kawo amana tana daman siraɗi, ga zumunci na hagun siraɗi. Fa yaquma ni jambatai siratu yaminan wa shimalan, sai Allah ya ce to ku ƙetara, wanda duk ya isa ya wuce aljanna. Sai an bi kan wuta. Allah ka samu iya ƙetarawa. Me Allah ya ce gaba?
وبرزت الجحيم للغاوين.
Wa burrizatil jahimu lil gawin, za a wato bayyana wuta ga halakakku. Allah ka saba ma cikin su. Wato ita ma wuta za a fito da ita, wanda wannan ya nuna cewa aljannar da wutar duka Allah ya riga ya yi su tuntuni. Akwai wutar, akwai aljanna, za a nuna su a ranar tashin kiyama. Ya ce a gaba:
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون.
Sai a ce musu aina ma kuntum ta'buduna, ina abin da kuka kasance kuna bauta ma a duniya ɗin nan, waɗanne?
من دون الله.
Hal yansurunakum?
هل ينصرونكم أو ينتصرون.
Wato za a tambaye su lokacin da aka nuna musu wuta, ina abubuwan da kuka bauta ma a duniya, min dunillahi, waɗanda ba Allah ba, kuma bayan Allah. Kaga duk abin da aka bauta masa a duniya in dai ba Allah ba ne, to hasara ne. Allah zai tambaye su ya ce hal yansurunakum, shin sun iya taimakon ku a yau? Aw yantasiruna, ko sun iya taimakon kawunan su ma? Saboda shi kafiri, kamar yadda Allah zai sa shi a wuta, gunki shi ma Allah zai jefa shi a wuta, shi kansa gunkin. To don haka ba su taimake ku ba, ba su taimaki kawunan ku ba, na kawunan su ba. Sai Allah Maɗaukaki ya ce:
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Fakubkibu fiha, sai a tara su a cikin wutan. A fassarar Abdullah bin Abbas, jumi'u fin nari shine kubkibu, za a tara su a cikin wutan, hum wal gawun, da su da dukkan halakakku shaidanu. Wato idan an shiga wuta kamar shiga fursuna ne, za ka haɗu da wato babban ɓarawo. To haka idan mutum ya shiga wuta zai haɗu da wani babban kafiri wanda shi kafircinsa ma nafila ne akan na wancan. Idan an haɗu a wutan gaba ɗaya shine sai Allah ya ce wa junudu iblisa.
وجنود إبليس أجمعون.
Wa junudu iblisa ajma'un, da wato rundunar iblis gaba ɗayansu, min aljinni wal insi. Allah zai haɗa duk rundunar iblis da kafirai da mushrikai da sauransu, duk za a haɗa wuta, mutane da aljanu. Allah ka sa ba ma ciki. Qalu wa hum fiha yaktasimun.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Qalu wa hum fiha yaktasimun, wato suna gardama, suna jayayya a cikin wuta din, su ya su suna muhawara. Me suke cewa?
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Suna cewa wallahi mun kasance a duniya muna cikin bata mabayyaniya. Wato su da kansu sai sun yi ikirari, duk wanda Allah ya sa a wuta sai ya tabbatar ya shiga ya yi rayuwar bata. Sai suna cewa
إذ نسويكم برب العالمين.
har da muka daidaita ku da Allah mahalicci mai renon talikai.
Wato sai mutum ya ce ma gunki, kai, amma wallahi na yi rayuwar banza, yanzu kai shirmamme kawai, wai na zauna ina bautanka na bar Allah, ya ina daidaita ka da Allah. Sai su ce me?
وما أضلنا إلا المجرمون.
Kuma babu waɗanda suka ɓatar da mu face masu laifi. Su waye masu laifi? Kakanni. Shi yasa bin al'adar gargajiya shirme ne. Awwaluna alladhi naktadaina bihim, na farkon da suka kirkiro al'ada. Saboda haka in aka ta ce a muraya al'ada, muraya al'ada, waye mai laifi? Na farkon nan. Wa malana.
فما لنا من شافعين.
Ba mu da mai ceto a yau min mala'ikati wan nabiyina wal mu'minin, saboda lokacin da aka sa su a wuta an kawo masu laifin musulmai an sa a wuta, amma yau da gobe a hankali da kaɗan da kaɗan an cire musulman kaf sun ƙare. Sai suka ga babu wanda ya rage a wuta sai su zalla. Suka ce to fama lana min shafi'ina, mu ba mu da ma masu ceton, masu ceton duk an fidda su. Sannan kuma
ولا صديق حميم.
Wala sadiqin hamim, babu ma wani aboki makusanci, shine hamimun ya'ani qaribun. Akan haka yasa Al-Hasan al-Basri wai in ya karanta ayan nan sai ya ce istakthiru min al-asdiqa'il mu'minin, idan ku yawaita abokai muminai, ku yawaita makawunan ku abokai muminai, saboda fa inna lahum shafa'atan yawmal qiyama. Ka riƙa duba abokanka na ƙwarai ne, idan na ƙwarai ne to zaka ci riba a kansa a ranar kiyama, don ba mamaki a dalilinsa ka samu ceto. Saboda shi yasa yan wuta suke cewa mu gashi ko masoyi, aboki masoyi ma ba mu da shi. Ya nuna saboda abokan nasu gaba ɗaya abokan banza ne. Amma idan mutum yana da aboki na kirki, matuƙar dai ba kafiri ba ne, don shi kafiri ba a cetonsa, amma musulmi komai laifinsa in yana wuta ana cetonsa. Wannan shine ita ce aƙidar Ahlus sunna. Suna yin nadama suka ce
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Falau anna lana karratan, da dai muna da wata dama ta komawa duniya. Shine aka ce da na sani ƙeya ce. Da dai muna da damar wata dama ta komawa duniya fa nakuna minal mu'minin, sai mu kasance cikin muminai, cikin musulmai, a riƙa sallah, a riƙa ibada tare da mu. Allah maɗaukaki ya ce
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Lalle cikin wannan labari akwai abin lura, Allah ka samu lura da shi. Wa ma kana aksaruhum mu'minin, amma dai mafi yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce wa inna rabbaka, kuma lalle Allah mahaliccinka, lahuwal azizu, shine mabuwayi. Duk abin da Allah ya ce zai yi ba zai gagare shi ba. Saboda ka ji tsoron Allah shi yafi maka. Arrahimu, Allah mai jin kai ne. Duk tsarin da Allah ya kawo zaka samu akwai rahama. Idan ko gagara kake ganin zaka yi, to ba za ka gagari Allah ba. Duk abin da Allah tabaraka ta'ala ya hukunta na azaba gaskiya ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yana haɗa mutanen farko da na ƙarshe, wa junudu iblisa ajma'un. Ka duba a ce maka duk kafiran duniya tun daga kafirin farko har zuwa na ƙarshe za a haɗa su a wuta. Allah ya ce to idan akwai dabarar da za ku yi, bismillah. Babu ita. Babu wata dabara da kafiri zai iya. Kai tun daga filin hisabi Allah zai ce fa in kana lakum kaidun fakiduni. Idan akwai dabara, akwai makircin da kuke ganin za ku iya, to ku yi. Babu mai iyawa. Saboda haka yasa buwaya tana ga Allah. Idan Allah ya ce ka yi kaza, to yi ƙoƙari ka yi kafin lokacin nadama. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya karɓi ibadar mu. Allah kuma ya sa muna cikin waɗanda za su tashi a lahira da lafiyayyun zukata. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.